بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وإن أفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 8 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1435, daidai da 5 ga watan bakwai, shekara ta 2014. Za mu fassara ayoyi guda uku na Suratul Ma'ida daga aya ta 38 zuwa aya ta 40 insha Allahu ta'ala. Darasin wannan karatu shine komai Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta ana samun hikima a cikinsa. Ko menene Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta shi ga bayi, hukuncin Allah, kowane hukuncin Allah ana samun hikima a cikinsa. Qala Allah ta'ala:
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
Wasariqu wasariqatu, ɓarawo da ɓarauniya, faqta'u aydiyahuma, sai ku yanke hannuwansu, jaza'an bima kasaba, domin sakayya akan abin da suka aikata, nakalan min Allah, horo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu azizun Hakim, Allah mabuwayi ne kuma Allah mai hikima ne. Wato Allah Maɗaukaki ya ce ɓarawo da ɓarauniya ga hukuncinsu, hukuncin shine a yanke hannuwansu. Faqta'u aydiyahuma. Bayan ya ce a yanke hannuwansu sai ya ce jaza'an bima kasaba nakalan min Allah, sakayya ne abin dalilin abin da suka aikata, kuma horo ne daga wajen wa? Horo daga Allah mahaliccinsu, horo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne, hakimun, Allah mai hikima ne. Cewar Allah mai hikima ne yana nufin cewa akwai hikima ta wannan hukunci da ya tsara ma waɗanda suka yi sata. Hukuncin Allah akan cewa a yanke hannuwan waɗanda suka yi sata, wannan hukuncin akwai hikima a cikinsa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahu azizun hakimun. Faman taba min ba'di zulmihi.
فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب
Taba min ba'd zulmihi, wanda ya tuba a bayan zaluncin da yayi, wa aslaha, kuma ya gyara halinsa, fa inna Allah yatubu alaihi, Allah zai karɓi tubansa, zai yafe mishi. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. Babu laifin da ɗan adam zai yi ma Allah wanda zai nemi Allah ya gafarta mishi Allah bai yafe mishi ba, babu wannan laifi. In dai ka nemi gafaran da sauran numfashi a tare da kai. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير.
Alam ta'lam, ashe baka sani ba, anna Allah lahu mulku samawati wal ardi, shi Allah mulkin sama da ƙasa, mulkin sammai da ƙasa nashi ne. Idan aka ce mulkinsa ne, yana da damar abin da ya ga dama, nashi ne. Ana cewa baka sani ba, kamar ana tambayan ka saboda raunin imani. Alam ta'lam, shin baka sani ba ne, anna Allah lahu mulku samawati wal ardi, shi Allah mulkin samai da ƙasa nashi ne, mulkin samai da ƙasa nashi ne. Wallahi motsi da kake Allah ne ya ga dama. Saboda haka shi Allah yana da damar ya tsara abin da ya ga dama. Yu'azzibu man yasha'u, Allah yana azabtar da wanda ya ga dama, wa yaghfiru liman yasha'u, Allah ya gafara ga wanda ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Wato Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala a littafinsa As-Siyasatu Shar'iyya, shafi na 128, yana magana game da dokoki da Allah yakan tsara, kamar misali hukuncin sata, hukuncin yanke hannuwan barayi, irin wannan hukunci da Allah ya yi. Ya ce wa amma sariqu, game da cewa hukuncin wanda ya yi sata yajibu qat'u yadihi al-yumna, wajibi ne a yanke hannunsa. Game da wannan hukunci akwai hujjar alkitabu was sunnati wal ijma'. Akwai hujja ta ayar alkur'ani, akwai hujja ta sashin sunnar annabi, sannan akwai hujja ta haduwar fahimtar malaman sunna. Wannan shine babu ma saɓani a kai. In ka dawo ta sashin alkur'ani, me ya hujjan cewa idan mutum ya yi sata hukuncin yanke hannu ne? Ga aya mun karanta: wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, barawo da barauniya ku yanke hannuwansu. Kaga an samu hujja ta sashin alkur'ani, faqta'u aydiyahuma, ku yanke hannuwansu. Wannan umarni ne na Allah, saboda haka wajibi ne. Cewar hukuncin barayi shine a yanke hannuwa, wannan babu saɓani akai. In ka dawo ta sashin ijma'i na malamai, Sheikhul Islam yana cewa fa yajibu qat'u yadihi al-yumna bil kitabi was sunnati wal ijma'. Wato ba a samu sabanin malamai ba dangane da wannan hukunci a tsawon tarihin musulunci, babu saɓani, babu shakka abin da ya faɗa gaskiya ne, don littafai suna nan jingim, littattafai da yawa waɗanda suka yi magana akan dokokin Allah, waɗanda suke cewa tun daga zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau wannan shine hukuncin barayi. Babu wani malami da ya taɓa ƙorafin cewa wannan hukunci an riga an goge shi ko an canza shi, babu shi. Wannan in ka duba littafin Ibnu Abdulbarri al-Istizkar, mujallar na 24, shafin 189, kamar Ahkamul Qur'an, littafin al-Imam al-Jassas, mujalladi na 2, shafin 582, da littafin Ibnu Hubaira al-Ifsahu an Ma'ani Sihah, al-Ifsahu an Ma'ani Sihah yana mujallar na 2, shafin 260, har Bidayatul Mujtahid, littafin Ibnu Rushdi, mujalladi na farko, shafin 805, tafsirin al-Imam al-Qurtubi fassaran waɗannan ayoyi, al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, mujallad na 6, shafin 172, tafsirin Ibnu Kasir shine tafsirul Qur'an al-Azim. Waɗannan ayoyi da muka karanta yana mujallar na 2, shafin 72, littafin al-Mughni na Ibnu Qudama, mujallar na 12, shafin 440, Mughni al-Muhtaj, littafin Asharbini, mujallar na 4, shafi na 177, Nihayatul Muhtaj, Littafin al-Imam Muhammad ibn Abil Abbas ar-Ramali, mujallar na 7, shafin 466. Sai mu yi ta ƙirga sunayen littafai mu ɗau lokaci. Wannan tun daga zamanin Annabi Muhammad babu wani malamin sunna wanda ya taɓa shakka game da wannan hukunci na Allah subhanahu wa ta'ala, babu shi in dai musulmi ne. So abin mamaki ne kuma abin takaici a samu wai musulmi zai kyamaci dokar da Allah mahaliccin duniya, Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya shar'anta. Wannan abin mamaki ne. Allah shi kare mu. Shi da Shekul Islam ya ci gaba da cewa a littafinsa a Siyasatu Shar'iyya: wala ya juzu ba'da subutil haddi bil bayyina aw al iqrari ta'khiruhu. Idan aka ce an samu shaida ko an samu ikirari ko an samu tabbas game da wannan hukunci na sata, to haramun ne a jinkirta aiwatar da shi, haramun ne. Kuma komai dukiyar mutum ba zai hana wannan doka na Allah ba. La malun yuftada bihi wala gairu. Babu dukiyar da take iya hana a tsaye da dokar Allah. Babu mukami na ɗan adam wanda zai iya hana a tsaye da wannan doka na Allah maɗaukaki. Bal tuqta'u yadahu fil awqatil mu'azzama wa ghayriha. Yana cewa fa inna iqamatil haddi min al ibadati. Tsayar da haddi ɗin nan ibada ce. Kamar da kansa kana sallah, sallah ibada ce. Sallah da kake ibada ce, azumi ibada ne, aikin haji ibada ne, yanke hannun barawo ma ibada ne, inji Shekul Islam. Kamar yadda ka san aljihadu fi sabilillah ibada ne. Sai ce fa yanbaghi an ya'rifa anna iqamatal hududi rahmatun min Allah ta'ala bi ibadihi. Yana da kyau mu sani, kowane musulmi ya sani, idan aka ce ga hukunci da Allah ya yi, ga wani hukunci da Allah Maɗaukaki ya tsara, in ma a yanke hannun ɓarawo, wajibi na farko da yake kan kowane musulmi shine ya yarda cewa wannan rahama ce ta Allah, ba azaba ba ne. Wajibi ne, saboda me? Ba a jingina zalunci ga Allah, ba a jingina zalunci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da zaran kaji an ce Allah ya ce a yanke hannun ɓarawo, abin da zai fara shiga zuciyarka shine wannan rahama ce, ba azaba ba ne. Ka fara tabbatar da wannan a zuciyarka, domin dole ne, dole ne musulmi ya jingina rahama ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dole ne musulmi ya yi ƙoƙarin kawar da zalunci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka babu zalunci a dokar Allah. Don haka Shekul Islam yake cewa doka na Allah bi manzilatil walidi idza addaba waladahu, yana kama da irin doka ne na mahaifi ga ɗansa. Misali, yana kama da a ce kana da iyali, kana da mata, kana da yaro, yaronka yayi laifi, sai ka tashi zaka hore shi. Fa innahu la kaffa an ta'dibi waladihi kama tushiru bihi al-ummu. Uwa tana cewa ai yaro ne ƙarami, bai yi wayo ba, ka ƙyale shi. Shekul Islam ya ce to idan ka bar yaron saboda tausayin da uwa take mar, rifqatan wa ra'fatan, la fasada waladu, abin da zai biyo baya yaron ka sai ya lalace. Abinda zai biyo baya yaron ka sai ya lalace saboda ka ki horonsa. Wa inna ma yu'addibuhu rahmatan bihi wa islahan lihalihi. Me yasa zaka hori yaronka? Ba wai a zuciyarka saboda baka son shi ba, la, saboda me? Saboda gyara shi, saboda gyara shi gaba tarbiyyarsa ta yi kyau. Ma'a annahu yawaddu wa yu'thir Allah yuhawwijuhu ila ta'dibin. Duk da cewa shi uba abin da ya fi so shine a ce bai hori ɗansa ba, ai dole ta kansa a yi horo ko. Ya ce yana kama da kuma likita, in ji Shekul Islam, at-tabibu allazi yasqil marid ad-dawa al-karih. Ya zama likita zai ɗauki magani mara kyau, mara daɗi ya ba ma mara lafiya. Doctor, in ka ɗauki maganin ka sha yana da ɗaci, maganin da ɗaci, to amma kuma a cikin wannan ɗaci ake samun waraka, in ji Shekul Islam. Wa bi manzilati qat'i al-udwi al-muta'assil wal hajmi. Misali, ka samu matsala ta ciwo, ciwon nan ya zama dole sai an yanke kafanka, in ba a yanke ba cutar za ta hauro jikinka.
Kaga yanke kafan nan da za a yi ba don ba a son kafan ba, saboda a tsare sauran jikin ne sai a yanke kafan. To wannan ai hikima ce. Akwai cutuwa babu shakka ta hakan, amma ana yin sa ne saboda fa'idar da take ciki. In ka duba Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam, mujallar na 28, shafin 331, haka yayi irin wannan magana da yayi ta a cikin Asiyasatu Shar'iyya, kuma babu shakka gaskiya ne. Don haka dokar Allah tana da ɗaci, amma kuma cikinta akwai hikima. Malamai suna magana cewa duk wata doka da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a littafinsa, kowane hukunci akwai maslaha a cikin shi. Duk wata doka ta Allah subhanahu wa ta'ala, kamar misali maganar da muke akan hukuncin yanke hannun ɓarawo da hannun ɓarauniya, akwai hikimomi wanda malamai suke magana. Hikima ta farko, at-tankilu bil mujrim wa rad'ihi, shine abin da Allah maɗaukaki ya faɗa da kansa cikin aya, yana cewa wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Jaza'an bima kasaba, kaga kenan sakamakon abin da suka aikata ne. Ana idan aka yanke hannun ɓarawo, zai gane zafin ukubar wa ma ya tarattabu alaiha min ihana wa fadiha. Daga ranar ya rabu da hannunsa guda, duk wanda ya hange shi a unguwa zai ce a wannan ya taɓa sata, ko bayan shekara 30 ne. Kaga kenan wannan takaici, tunanin wannan takaici zai hana shi ya sake masata. Zai gane cewa a dokan nan ta Allah subhanahu wa ta'ala da yayi ne saboda tsaftace al'umma. Fa inna dhalika yarda'uhu anil auda ila muqarafa al ma'siya marratan ukhra. Wannan zai hana shi ya sake yin wannan satan, domin aka ce an yanke hannun mutum guda, to kaga saura ɗaya, saura hannu guda. Wa yahmiluhu ala al-muhafaza wal istiqama ala ta'ati Allah. Wannan zai sa mutum ya dage iya dagewarsa, abin da ya rage masa na rayuwar shi ya gyara saboda lahirarsa ta yi kyau. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa jaza'an bima kasaba. Akwai hikima cikin dokan Allah, babu shakka akwai hikima. Na biyu, rad'un nasi. Malamai suna cewa tsawatarwa ne ga mutane, tsawatarwa ne ga mutane idan aka yanke hannun barawo. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce nakalan min Allah, nakalan min Allah, ya'ani at-tankil. Abinda ake cewa at-tankil, gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah, shine at-tankil. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni idan ma za a tsaye da haddi sai an yi shela, an tara mutane. Ba a yin haddi a bayan gari, a bayan gida, a bayan wani gida, yan mutane kaɗan a ɓuya a yi, la, sai an yi sanarwa, mutane sun haɗu. Haka Allah maɗaukaki ya faɗa a farkon Suratul Nur: azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidatin.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Azzaniyatu wazani, mazinaciya da mazinaci. Wannan ana maganar hukuncin mazinata kamar yadda ake magana akan hukuncin barayi. Duk dai wannan ya shafi abin da ake nufi da shari'ar Allah, dokokin da Allah Maɗaukaki ya tsara da kansa. Allah ya tsara su ne limasalihin azima, akwai maslaha mai girma a cikin dokan Allah. Duk wani hukunci da Allah yi, wallahi akwai hikima a ciki. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce idan za a yi hukunci, kamar misali ga barayi ko kuwa za a yi hukunci ga mazinata, inda yake faɗa a farkon Suratul Nur aya ta 2: fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khuzkum bihima ra'fatun fi dinillah. Kada tausayi ya kama ku game da tsayar da doka na addinin Allah subhanahu wata'ala. Kar ku yadda. Tausayi yana da kyau, amma tausayin da zai hana ku tsayar da dokan Allah, kar ku yadda da shi. Wannan tausayi na shaidan ne. Shi yasa Allah madaukake ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun kasance kuna imani da Allah, kuna imani da ranar ƙarshe.
Akwai ranar ƙarshe da za ta zo ma duniya, akwai ranar haɗuwanku da Allah. In dai kuna imani akwai ranar da za ku haɗu da Allah, to ba za ku ji nauyin tsayar da dokan Allah ba. Allah ka samu iya. Kuma Allah Maɗaukaki ya ce wal yashhad azabahuma, dole ne shine aka yasa aka kawo taukidi, wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, sai an samu gangamin muminai, jama'a, haɗuwar mutane da yawa waɗanda za su halarci lokacin da za a yi wannan hukunci. Saboda haka surikinka yana nan yana kallo, gashi za a yanke hannunka, kaga abin kunya ya kare. Wani yana tsaye ce to wani fa ga surikinsa can yana kallo fa, kaga shi ma zai ce to lallai dole in basata ko, saboda kar ya samu yanayi irin wannan, kar ya samu kansa a yanayi irin wannan. Wannan hikima ce. Kaga kenan akwai hikima cikin dokar Allah, da yanda za a zartar da dokan Allah akwai hikima shi kansa. Don haka yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah, at-tankil. Don haka hikima ta biyu ita ce rad'un nasi wa zajruhum anil wuqu'i fil ma'asi, a tsawatar wa mutane kada su kai ga auka ma sha'awar aikin sabo, sha'awar aikin laifi. Shi yasa aka ce a hori mai laifi a gaban jama'a, saboda su sauran mutane su gane abin da ya aikata ɗin nan ba abu ne mai kyau ba. Amma idan aka wayi gari ba a yi ba, to kowa ma sai ya sha'awar abin da wannan yake aikatawa. Hikima ta uku ita ce kankare laifin mai laifi kafin ya mutu. Kaga an taimake shi, a kankare maka laifinka kafin ka bar duniya, kaga zaka tashi a lahira baka da laifi. Wannan taimako ne gare ka. Shi ne ake nufi da takfir zambil mujrim, kankare laifin mai laifi, wa tathiruhu min danas jarimatihi, a tsaftace shi daga dauɗan laifin da ya aikata. Don haka Allah ya shar'anta waɗannan dokoki saboda me? Saboda shi kansa mai laifin ya samu tsarkaka kafin ya mutu. In ya mutu zai tashi a lahira mutum ne kamili. Wannan na ƙasar da ya samu iyakanta nan duniya. Yalqa Allah Tabaraka wa ta'ala naqiyan min zambihi, zai haɗu da Allah yana mai tsafta daga laifinsa. Allah Maɗaukaki ya riga ya masa gafara, saboda manzon Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah yana da karimci, Allah ya fi ƙarfin ya mabawa horo biyu, ya masa a duniya kuma ya masa a lahira. Allah mai karimci ne, saboda haka sau ɗaya Allah yake horon bawa. Bare ma wannan ya zo cikin hadisin Ubada bin Samit. Hadisin Ubada bin Samit, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, man wafa minkum fa ajruhu ala Allah, wanda ya cika waɗannan dokoki da Allah ya shar'anta su a kanmu, to yana da lada a wajen Allah. Fa ajruhu ala Allah, ashe komi kai in dai a addini ne kana da lada, in dai abin da ka aikata ɗin nan alkhairi ne. Wa man asaba min zalika shay'an, wanda ya samu tsautsayin aikata wani abu wanda Allah ya hana, wanda ya samu tsautsayin aikata wani abu daga cikin abubuwan da Allah ya hana, fa uqiba fid dunya, idan dai an masa uquba a nan duniya, fa huwa kafaratu lahu, wannan kafara ce gare shi, Allah ba zai sake mar uquba ba a lahira. Allah ba zai sake ma bawa uquba ba bayan an masa irin wannan uquba a duniya. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim, hadisin Imran bin Husayn. Shi ma ya taho da labari. Wannan labarin shi yake gwada maka cewa mutumin da aka yi masa hukunci a duniya yana da kima a wajen Allah. Imran bin Hussein ya ce wata mata daga kabilar Juhaina, imra'atan min Juhaina atat nabiyallah, inna imra'atan min Juhaina atat nabiyallah, wata mata daga kabilar Juhaina ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa hiya hubla min zina, ga ta nan da ciki, kuma cikin ta samu ne ta zina, ta samu juna biyu. Ta zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga sahabbai suna zaune. Ya nabiyallah, ya kai annabin Allah, asabtu haddan, na samu haddi na Allah, wato haddi ya hau kaina, fa aqimhu alayya, don haka na kawo kaina ka tsaida min haddi na Allah. Ku duba ƙarfin imani.
Ta zo gaban annabi da cikin zina, kaga wannan ya kawar da shakka. Ya annabin Allah, na saba dokar Allah, haddi ya hau kaina, don haka na zo ka tsaye da wannan doka a kaina. Saboda ta sani komai nisan jifa kasa zai dawo, komai dadewar ɗan adam a duniya akwai ranar da sai ya mutu. To gwamma a tsaida mata haddin nan a duniya maimakon mutuwa ta cin mata ta tashi gaban Allah da wannan laifi. Ta ce a tsaida min haddi. Fada nabiyullahi waliyaha, abu na farko da manzon Allah ya shine ce a nemo waliyinta. Aka nemo waliyinta, shine mai kula da al'amarinta. Waliyinta na zuwa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bincike abin da ya saba yi. Wannan mata da hankalinta? Aka ce da hankalinta. To manzon Allah sai ya ce masa ahsin ilaiha, abin da nake so da kai, ka je ka kyautata zama da wannan baiwar Allah, ka kyautata zama da ita wannan baiwar Allah. Fa idza wada'at fa'tini biha, idan ta haihu sai ka zo min da ita. Me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kyautata zama da ita? Ai dama ana kyautata zama din, amma wannan kalma da ya faɗa a lokacin akwai hikima a ciki, babu shakka, kamar yadda al-Imam Nawawi ya faɗa, yana sharhu sahihi Muslim juz'i na 11 shafin 205. Al-Imam Nawawi ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gaya ma ita wannan waliyin algamidiyya, ita wannan mata algamidiyya wacce ta fito daga kabilar Juhaina, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma waliyinta ahsin ilaiha, ka kyautata zama da ita. Me yasa manzon Allah ya faɗa mishi haka? Ai dama suna zama mai kyau da matan, amma yanzu tun da har ta zo gaban annabi ta ce masa ta yi cikin zina, a tsaida dokar Allah, to zaman da za a yi da ita a unguwan daban ne. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma waliyinta haka, ka je ka kyautata zama da ita. Al-imam an-nawawi ya ce sababi biyu ne dalilin da yasa annabi ya faɗi wannan, sababi guda biyu ne. Na ɗaya, al-khawfu alaiha min aqaribiha, idan ta koma gida ana ji mata tsoron danginta ba za su kyautata zama da ita ba. An tahmilahum gaira wa luhuqil ar an yu'zuha, saboda me? Ta kunyata su. Za a ce ai wance ta kunyata mu, duk garin nan babu kabilan da aka samu mazinaci a cikinsa sai ita, ta gashi sai kabilan mu, gashi wance ta kai mu, ta fallashe mu. Saboda haka ta yiwu yan uwanta ba za su ji daɗin abin da ta aikata ba. Fa ausa bil ihsani ilaiha, don haka yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ma waliyyin ta wasiya a kyautata zama da ita min zalika. Na biyu, amara bihi rahmatan laha id qad tabat, abin da yasa annabi ya wannan umarni saboda tausayin ita wannan mata, saboda me? Saboda ƙarfin imaninta da har ta iya kawo kanta gaban annabi da nufin tuba. Wa kad harraba ala al-ihsan ilaiha lima fi nufusin nasi min nufrati min misliha. Da yawa mutane suna gudun irin waɗannan, suna gudun irin waɗannan mutane. Mutumin da zai iya kai kansa gaban hukuma ya ce a hukunta ni, to za ga jama'a suna nisanta shi. Manzon Allah ya ce la, ku kyautata zama da irin su. Isma'a hal kalam al mu'zi wa nahwu zalika fanaha an haza kullihi. Kada a samu wani ya faɗa mata wata bakar magana saboda ta kawo kanta gaban annabi da cewa ta yi laifi. Kada a samu wani mutum ya cutar da ita ta kowace fuska. Don haka yasa annabi ya ce a kira waliyinta, ga umarni daga bakin annabi kai tsaye, ahsin ilaiha, ka kyautata ma wannan mata. Imran bin Hussein ya ce fa fa'ala, wannan waliyin nata yayi abin da annabi ya masa umarni. Fa amara biha nabiyallah, ana nan yau da gobe har matan nan ta haihu. Bayan ta haihu aka zo sai gashi ta sake dawowa. Ya Rasulallah, na haifi yaron fa gashi nan. Manzon Allah ya ce to a tsaida mata dokar Allah. Shakkar alaiha thiyabuha thumma amara biha farujimat. An daddaure jikinta inda ba za ta koda ana jifan ta tsiraici ba zai hito ba, aka jefe ta bayan ta mutu. Thumma salla alaiha, manzon Allah ya shirin zai magawan sallah. Sayyidina Umar ya ce a'a, tusalli alaiha ya nabi Allah, annabin Allah za ka yi ma wannan mata sallah wa qad zanat, gashi ta yi zina. Mace da ta yi zina ta ma yi ciki a zina, an jefe ta sannan za ka yi mata sallah. Manzon Allah ya ce laqad tabat tauba. Kaga wannan mata ta yi wani irin tuba, tuban nata na daban. Law qusimat baina 70 min ahli al-madina lawasi'atuhum.
Da za a raba tubanta a tsakanin gida 70 na garin Madina, to duk mutanen gida 70 din za su shiga aljanna. Tubanta ita kaɗai da za a raba wa gidaje 70 na mutanen garin nan, kowa sai ya samu rahamar Allah. To gidajen Madina a zamanin Annabi kenan. Idan a yanzu ne fa, tubanta za a raba gari nawa? Manzon Allah yake ce ma Sayyidina Umar, hal wajadta taubatan afdala min an ja'at bi nafsiha lillahi ta'ala? Ya Umar, ko ka samu wani tuban da ya fi a ce mutum da kansa ya kawo kanshi ga Allah, ya kawo kansa ga Allah? Ja'at bi nafsiha lillahi ta'ala, ta kawo kanta a tsaida mata dokan Allah. Akwai tuban da ya fi wannan? In ji Annabi yake gaya masa Sayyidina Umar. Hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Hudud, babu man i'tarafa ala nafsihi bizina. Mace kaga kenan tsarkaka ne wanda aka tsaida mar hukunci. Idan aka yi maka hukunci na Allah a nan duniya, wato ba na ƙasa ka samu wajen Allah ba, mai ka samu? Ɗaukaka ne. Abinda ka samu daraja ce, ɗaukaka ne, ba na ƙasa ba ne a duniya. Ba da shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa na Umar, tubanta ita kadai da za a kasa shi gidaje 70 mutanen Madina, lawasi athum, wannan tuban da ya ishe su. Tuba na mace guda ya isa gida 70 daga gidajen Madina a zamanin Annabi Muhammad, saboda mace ta kawo kanta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsaida mata hukuncin Allah a dalilin zina. Shi kaga kenan wanda aka tsaida mar hukuncin Allah, wannan mutumin yana da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, bayi da naƙasa. Sannan hikima ta huɗu, hikimar da ta sa Allah madaukake shar'anta dokokin nan, a jefe mazinaci, a yanke hannun ɓarawo, ta haƙiƙul amni, saboda tabbatar da zaman lafiya. Jama'a a waye gari suna da nutsuwa a tsakanin su ya su, mu'amala ta yi kyau, kasuwanci ya ta gudana cikin nasara. Domin da zarar an ce maka ƙasa ba tsaro, wannan ƙasar banza ce. Babu wanda zai yi tunanin sha'awar a ce ya tafi da nufin kasuwanci wannan gari, garin da ya zamanto babu tsaro, garin barayi. Ya za a yi mutum ya ɗauko dukiyarsa ya zo garin da ya san cewa ba zai koma da ita ba? Abin da zai sa ka ga baƙo ya yi sha'awar zuwa garinka, saboda yana da labarin garinka akwai tsaro. Li yuhfaza lin-nasi huquqahum, saboda a tsare wa mutane hakkokinsu, a samu adalci tsakanin jama'a. Kaga wannan ita ce babbar hikima wacce ta sa Allah madaukake shar'anta dokokin nan. Kuma Allah ya fi kowa sani, babu dokar da za ta hana sata in ban da yanke hannun ɓarawo. Babu wannan doka. Allah ya sani, don ba a samun shari'a da ta fi zama alkhairi ga bawa fiye da shari'ar Allah. Ba a samun wannan shari'a din. Don haka yasa malamai suke cewa idan Allah madaukake shar'anta wata doka, to babu shakka maslaha ce ga bayi, yana taimakawa a samu zaman lafiya. Na biyar, daf'u shururi. Duk wata doka da Allah madaukake shar'anta tana ingiza sharri ga mutane, tana kawar da cututtuka ga mutane, tana kawo ƙarin arziki ga mutane. Kaga kenan idan Allah ya shar'anta wata shari'a, idan aka ɗauki shari'ar Allah, to ƙasa tana zama lafiya, ƙasa tana samun albarka da ci gaba. Don haka malamai suke cewa ma waqa'a bala'un illa bi zambin wala rufi'a illa bi taubatin. Babu wani bala'i da zai sauka a duniya face a dalilin zunubi na ɗan adam. In dai kaga bala'i ya sauko, to wannan bala'i zunubin mutum ya jawo shi. Idan kaga bala'in ya kau, to ɗan adam ya tuba. Saboda haka yasa babu abin da ya kamata mu yi lokacin zuwan fitina kamar tuba ga Allah. Babu abin da ya kamata mu yi lokacin zuwan fitina kamar tuba ga Allah. Wato ya gwada maka cewa abin da ke kawo duniya ta yi daɗin zama shine tsaye da dokan Allah. Dokar Allah subhanahu wa ta'ala idan ana tsayar da ita, to duniya za ta yi daɗi, za a samu albarka, za a samu ci gaba, za a samu kwanciyar hankali. Saboda cewar Allah a suratul Rum aya ta 41, zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Zahara al-fasadu fil barri wal bahri, Allah madaukake ce barna ta bayyana a doron ƙasa da ma cikin teku. Wato duk inda kaga barna a duniya ta auku, Bima kasabat aidin nasi, dalilin abin da hannuwan mutane suka aikata ne. Dabba ba ta jawo bala'i ma ƙasa. Dabba komi komi ta'adin dabba bai jawo bala'i ma ƙasa. In dai kaga musiba ta auku a duniya, to dan adam ya jawo ta, in ji Allah. Bima kasabat aidin nasi fil barri wal bahri liyuziqahum ba'd allazi amilu, saboda Allah ya ɗanɗana musu sakamakon sashin abin da suka aikata. Ashe kaga zunubi shi ke jawo bala'i. Idan bala'in ya zo, yana zama ishara ne, yana zama wa'azi ga masu rai, ga masu hankali. Shi yasa Allah maɗaukake ce la'allahum yarji'una, da fatan ko sa saduda ko sa bari. Ma nazala bala'un illa bi zambin wala rufi'a illa bi tauba, yani la yurfa'u illa bi taubatin. Allah bai ɗauke wani bala'i sai fa idan an tuba. Don haka yasa mutane idan bala'i ya zo a fi yawaita komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin cewar Allah Maɗaukaki la'allahum yarji'un, la'allahum yarji'un. Kaga ya gwada cewar duniyar ba ta daɗin zama sai fa idan ana tsaye da dokokin Allah. Idan aka ce za a yi abin da aka ga dama, duniyar ba za ta yi daɗi ba. A ce za a ci gaba da saba ma Allah, zina ce, shaye-shaye ne, duk wani abin da Allah ya hana za a yi, ku ce kuma duniyar ta yi daɗi, ba zai yiwu ba. Wanda duk yake so ya ji daɗin zaman duniya to ya bi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an gadaka.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه نسلكه عذابا صعدا.
Allah istaqamu ala tariqati, kaga al istiqama, mutane inda za su tsaya akan addinin Allah, a tsaya akan addinin Allah, la asqainahum ma'an gadaka, da za mu shayar da su ruwa mai yawa. Don haka yasa da zarar an ce ana fari sai a ce ku nemi gidajen karuwai duk ku rufe. Maza ku rufe gidajen karuwai da gidajen giya da duk inda ake batsa a rufe. Zamanin da ana haka kuma sai a samu lafiya. Domin me? Allah maɗaukaki ya ce la'allahum yarji'un linuziqahum liyuziqahum ba'd alladhi kasibu ba'd allazi amilu la'allahum yarji'una. Fatan da ake shine ko za ku koma ga Allah. Kaga kenan idan musiba ta zo, jama'a mu gane mu gyara halinmu. Idan musiba ta zo to ba wai addu'a ba ne, babban abu shine a koma ga Allah. A koma ga Allah shine kowa ya dubi halinsa ya gyara. Domin abin da ke sa ɗan adam ya samu arziki wajen Allah shine al-istiqama. Don haka yasa aka ce lawistaqamu ala tariqa. Al-istiqama tsayuwa akan tafarkin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Wa man yu'rib an zikri rabbih, duk wanda ya kauda kai ma zikirin Allah, naslukhu azaban sa'ada ko yaslukhu azaban sa'ada, Allah maɗaukaki zai shigar da shi azaba mai hauhawa. Idan aka ce azaba mai hauhawa, zaka samu musibar jiya bata kai na yau ba, musibar yau bata kai na gobe ba, na gobe bai kai na jibi ba, kullum bala'i karuwa yake. Me dalilin sa? Saboda an kauda kai. Wa man yu'rid an zikri rabbih yaslukhu azaban sa'ada. In ka koma suratul a'raf aya ta 96, walau anna ahlal qura amanu wattaqu.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, amanu wattaqau, da dai a ce mutanen alkari za su yi imani da Allah su kiyaye dokokinsa. Takawa shi da kiyaye dokar Allah abu biyu ne, a yi imani da Allah a kiyaye dokansa, shikenan. To wallahi arziki zuwa zai yi. Lafatahna alaihim barakatin minas sama, za mu buɗe musu albarka daga sama, wal ardi da ƙasa, albarka daga sama da ƙasa. Abin mamaki ne a waye gari wai kai tunaninka shine arziki yana ga fetur. La, arziki yana wajen wa? Yana wajen Allah.
Idan aka yi imani da Allah, aka yi imani da Allah, aka kiyaye dokar Allah, to Allah zai buɗe ƙofar albarka ta sama da ƙasa, ba ƙasa kurum ba. Wanda cewar Allah ne subhanahu wa ta'ala. Walakin sai dai mutane kazzabu, sun ƙaryata. Tunda sun ƙaryata fa, fa akaznahum, sai muka kama su. Nan ma mun kama su ne bima kanu yaksibuna, saboda abin da suka aikata, saboda abin da suke aikata, bima kanu yaksibun. Kaga kenan laifin dan adam shi ke jawo bala'i ma ƙasa, zunubi. Ka duba tafsirin Ibnu Kasir na ita wannan aya ta 96 ta Suratul A'raf, mujallal na 3, shafin 451, yana cewa ai walakin kazzabu rusulahum, mutane suka karyata manzanninsu, fa aqabnahum bil halaki ala ma kasabu, shine muka yi musu uquba, muka turo musu halaka, muka turo musu halaka. Don me? Don sun sabawa manzannin Allah. Mun turo musu halaka bima kasabu min al ma'athim wal maharib, saboda abin da suke aikatawa na zunubi. Duk wata dokar Allah za a saba mata. Kar ka taɓa tunanin cewa akwai dokan da za a yi a duniya wacce albarkanta ya fi dokan Allah. Wallahi kar ka yi tunani. Wannan ba tunani ne na musulmi ba. Abu na farko gare ka kai musulmi shine ka yadda babu dokan da tafi albarka irin ta Allah, kuma babu wata doka da za ta kawar da damuwa ga ɗan adam sai wacce Allah ya tsara. Dole ka yarda, dole ne, da son ka da ƙinka, wannan gaskiya ne. Idan kana maganar cewa ai dokar yanke hannun ɓarawo kaza, ai doka ce ta zamanin da ta yi tsanani, a batta, demokradiyya ya zo, sai ya ce to wace ce uwar democracy? Ba Amurka ba? Amurka ita ce ta haifi demokradiyya ko? Ka je ka yi bincike. Duk littafin da za ka iya bincike wanda zai baka labarin rayuwar Amurka, in baka taba zuwa ba, ka je ka bincika, kamar misali encyclopedia ko da ta internet, Wikipedia. Since 1964, the United States crime rate has increased by as much as 350%. Tun daga 1964, zunubi, wato aiki na laifi kenan, saba dokar ƙasa ko da ba ta Allah ba, saba doka a Amurka sai da ya ninku sau 350, ba 100% ba, sau 350, sau 350 daga 1964 laifi a Amurka. Sannan and over 11 million crimes were reported in the year 2007 alone. Laifi sai da aka kawo ƙara wajen gaban hukuma, kamar misali ka ce 'yan sanda ko kotu, an kawo ƙara miliyan 11 a shekara guda kawai, shine 2007. Wannan na taɓa yin bayanin sa a darasi na Arba'una Nawawiyya. Wannan ka je ka yi misali da haka. Sannan idan aka ɗauki Amurka sai a kwatanta ta da sauran ƙasashe na duniya, tunda ita ce uwar democracy. Misali, dokar da za ta ba wa ɗan adam damar ya yi amfani da hankalinsa irin na zamani, ba doka irin ta da kamar na musulunci ba ko? To ita Amurka ɗin kaɗai, inda za ka kwatanta da sauran ƙasashen duniya daga shekara ta 2006 ana cewa an samu record na mutane miliyan 7 waɗanda aka sa su a bayan kanta, wanda yake gwada cewar babu wata ƙasa da ta kai Amurka yawan mutanen da ake tsarewa a dalilin aikata laifi. Ana cewa idan kana maganar ta wajen kisan kai ne, hakanan ita Amurka ita ce gaba a duk duniya gaba ɗaya. In kana maganar mutum ya kashe kansa ko a kashe wani da sauransu, homicide, Amurka ita ce kan gaba. To idan ka ɗauki wannan cewar duk duniya babu ƙasar da tafi aikin laifi kamar Amurka, sai ka dawo kuma ƙasa a duniya a yau wacce ake ganin tana ɗan kamanta shari'ar Allah, ita ce ƙasar Saudiya. Kai misali da ita. Shekara ta 2002, laifin da aka yi lissafi shine laifi 84,599, wanda idan aka karkasa ma'ainihin mazauna Saudiya a wannan lokaci, za a taras da cewa cikin mutum 1,000 ne aka samu mutum uku ya yi laifi a shekara guda. A cikin mutum 1,000 an samu uku ya yi laifi. Ba democracy take ba, shari'ar Allah take amfani da shi.
Wannan ya gwada maka cewar babu yanda za a yi mutum ya samu rayuwa sai ya koma ga shari'ar Allah, abin da Allah da kansa ya faɗa a Suratul Baqara aya ta 179: ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumul qisas.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Wa lakum fil qisasi hayatun.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Wannan aya ta 179 ta Suratul Baqara, Allah madaukake yake cewa: ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumul qisasu fil qatla, al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Wannan shine dokar Allah, duk wanda ya kashe a kashe shi. Wannan hukuncin Allah kenan. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Idan dai aka ce an yafe ne, to wannan kuma dama Allah maɗaukaki ya shar'anta yafewa tsakaninmu, yafewa tsakaninmu. Zalika takhfifun min rabbikum wa rahma, faman itada ba'da zalika falahu azabun alim. Sai ya ce walakum fil qisasi hayatun. Ya ku musulmai, wannan hukunci na Allah nan ne ake samun rayuwa mai daɗi fa. Allah ke gaya mana, in dai ka yarda da maganar Allah subhanahu wa ta'ala, babu shakka ba yadda za a yi kai tuhumar Allah da zalunci ta wajen tsara dokansa. Duk mai imani ba zai tuhumci Allah da zalunci a tsara doka ba, in dai kana da imani. Domin Allah maɗaukaki ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi, sai fa masu hankali, sai masu hankali, la'allakum tattaquna, da fatan ku kiyaye. Don haka wannan doka ta Allah, idan mutum ya yi sata a yanke hannu, a'a wani ya kashe wani an kashe shi, wannan shine shari'ar gaskiya. Kuma wannan doka ba wai a kanmu aka fara yin ta ba, doka ce da Allah Maɗaukaki ya sa ta a littafin Attaura, ya sa ta a littafin Injil. Allah bai taɓa canza doka na zamantakewa tsakanin mutane ba. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum.
وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Wa ma antum bimu'jizina fil ardi.
وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Wannan Suratu Shura aya ta 30. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk wata musiba da ta same ku, wallahi ku duba da kyau, hannuwanku suka jawo su. Duk wata musiba, fa bima kasabat aydikum. Allah ka samu iya gane kuranmu. Wa ya'fu an kasir, nan ma fa Allah yana yafe da yawa, ba duka laifin ba ne yake turo mana ukuba a dalilin su. Wa ma antum bimu'jizina fil ardi, kuma ba za ku gagari Allah ba a ƙasa. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, ba ku da wani Allah wanda zai jibinci al'amarin ku ko ya ba ku taimako. Malamai suna cewa al-fasadul mazkur huwa fasadun hissi yushahiduhu nas. Kaga cikin Qur'ani wurare da yawa Allah ya tabbatar mana in dai za a yi zunubi to barna ne. Duk inda ɗan adam zai yi zunubi to barna ne. Matukar ka aikata zunubi to ɓata duniya kake yi. Wato me ke gyara duniya shine barin zunubi. Ko ba abin da ke hana mutane su bar wato aikata zunubi in banda dokar Allah subhanahu wa ta'ala. Ka duba tafsirin Ibn Kasir, ya kawo maganar wani tabi'i, babban tabi'i, ana kiransa Abul Aliya. Abul Aliya babban tabi'i ne, almajirin sahabban manzon Allah. Ana kiransa Rufai'u bin Mihran. Rufai'u bin Mihran, tsakanin rasuwarsa da rasuwar manzon Allah shekara 81 ne. Tsakaninsa da annabi ba a samu shekaru masu yawa ba, wato shekararsa 345 da mutuwa a yau. Wannan tabi'i Abul Aliya ya ce, man asallaha fil ardi faqad afsada fil ardi. Duk wanda ya saba ma Allah a doron ƙasa, to ya ɓata zamanta, ya ɓata zamanta. Was sama'i bi ta'a. Saboda shi Allah subhanahu wata'ala lokacin da ya halicci duniya sai ya sa mata sababi, sababin jin daɗinta shine abi dokansa. Allah ya sa mu gane. Allah ya halicci duniya sai ya mata sababi. Me ake nufi da sababi? In ka yi kaza kaza ya yi. Misali, in ka sa hannunka a wuta ta ƙone ka, ko? In ka sa hannunka a wuta ta ƙone ka, ashe kenan taɓa wuta sababin mai ƙuna ne. To haka Allah ya tsara dokan duniya. Dokan daɗin duniya shine bin dokan Allah. Shikenan dokan ta kenan. Duk sa'ilin da aka samu mutane suke ganin yanzu za su sharholiya, za su saba ma Allah kuma su ji daɗin duniya, ƙarya suke. Saboda dama saɓon Allah shi ke hana duniyar ta yi daɗi. Don haka yasa aka samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa la haddin yuqamu fil ardi, a tsaye da haddi guda ɗaya a duniya, a yanke hannun ɓarawo sau ɗaya kawai, ahabbu ila ahliha min an yumtaru 40 sabahan. Ya fi albarka ga mutanen garin da aka yanke hannun ɓarawo, albarkan yanke hannun ɓarawon ya fi musu albarka akan a musu ruwa na kwana 40, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. A yanke hannun ɓarawo sau ɗaya a Gwagwalada misali, ya fi mutanen Gwagwalada su samu ruwan sama tsawon kwana 40. Wannan hadisin manzon Allah. Wannan tabi'i ne Abul Aliya ya ce wa sababu fi haza annal hududa iza uqimat. Dalilin da yasa Annabi yayi wannan misali, idan aka ce an tsayar da dokan Allah, in kaffan nasu au aksarhum, to mutane su dawo hayyacinsu. Da zara an ce an yanke hannun barawo a gari kaza, to mutanen gari kaza fa za su mai da hankali game da sata, ko kowa zai shiga hankalinsa. Au aksarhum au kasirun minhum an ta'atil muharramati. Wa idhar tukibatil ma'asi, amma idan aka ce mutane za su yi ta aikata laifi, su yi ta yin abin da suka ga dama fa, kana sababan fi mihaqil barakati minas sama'i wal ardi. Mutane saboda sabon Allah sai su hana albarkan Allah zuwa daga sama da ƙasa. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana da za su tsayu akan hanya, to da Allah ya saukar da albarkansa daga sama da kuma ƙasa. Idan kenan mutane na sabon Allah, za su hana albarkan Allah zuwa daga sama da ƙasa. Kaga kenan tsayar da haddi albarkansa ya fi ruwan sama na kwana 40, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yasa Ibnu Kasir yake ba da misali, yana cewa dalilin da yasa kenan zuwan Annabi Isa alaihi salam fi akhir zaman, Annabi Isa zai zo a ƙarshen zamani, kamar yadda hadisai suka tabbatar. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Fi akhir zaman, Annabi Isa alaihi salam idan ya sauko, fa hakama bi hadhihi shari'ati mutahhara fi zalika alwaqti, inji Ibnu Kasir. Annabi Isa ya yi hukunci da shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shari'a da kaga mutane na kyamarta na dokokin nan, a yanke hannun barawo, ba an bari ba, to zamanin Annabi Isa yana zuwa, wallahi sai an dawo. Abinda Annabi Isa alaihi salam zai yi kenan, iji Ibnu Kasir, zai yi ƙoƙarin tabbatar da shari'ar Allah a duk duniya, a duk duniya. Fa hakama bi hadhihi shari'ati mutahhara fi dhalika alwaqti. A lokacin da Allah yake hallaka ad-Dajjal da mabiyansa, Allah yake hallaka Ya'juju wa Majuju. Kila lil ardi, a wannan lokaci da ake amfani da shari'ar Allah duk duniya zamanin Annabi Isa alaihi salam, a wannan lokaci ake cewa Allah zai ce ukhruji, akhriji barakatiki, ya ke ƙasa, fito da albarkanki. A lokacin Allah yake ma duniya al'umarni. Yanzu kana gani ‘ya'yan itatuwa da dama waɗanda ka sani ɓacewa suke, ɓacewa suke saboda zunubin ɗan adam. Idan shari'ar Allah ta tabbata a ƙarshen zamani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai yi umarni ga ƙasa ta fitar da albarkanki. Fa ya'kulu minar rummana alfi'amu minan nasi. Idan ka san abin da ake cewa wato apple, abin nan grape, shine ake kira ar-rummana.
Ɗan ƙaramin ɗan ice ne, ar-rumman, ɗan ice ne ɗan ƙanƙani. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan icen ar-rumman guda ɗaya ɗin nan, grape, ɗaruruwan mutane za su ci kafin su iya gama cin shi bayan bayyanar Annabi Isa alaihi salam. Idan aka ce maka Annabi Isa ya zo, shari'ar Allah ta zo ƙasa, to lokacin Allah yake ma duniyar umarni ki fito da albarka. Lokacin da ake shari'arsa, lokacin Allah yake umarni ga duniya ta fito da albarkanta. Yana cewa wa yakfi labanul likha aljama'ata minan nasi, wanda za a samu taguwa guda ɗaya, mace raƙumi, a tatsi madaranta, to gari guda za su sha wannan madaran ba su gama shanye shi ba. Ana magana raƙumi guda ɗaya, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda albarkan da Allah ya dawo da shi ma duniya. Wa ma zaka, in ji Ibnu Kasir, ya ce babu wani dalili illa bi barakati tanfizi shari'ati rasulillah. Albarkan an zartas da shari'ar manzon Allah, albarka an yi aiki da shari'ar Allah, shi yasa Allah ya umarni duniya ta fito da albarkanta. Fa kullama uqima al-adlu, duk sa'ilin da aka tsaye da adalci, kasuratul barakatu wal khairu, albarka tana yawaita kuma alkhairi yana yawaita. Yana da kyau mu riƙe wannan kamar ka'ida, bayanin Ibnu Kasir. Kullama uqima al-adlu, duk sa'ilin da aka tsayar da adalci, kasuratul barakatu wal khairu, lokacin albarka da alkhairi suke yawa. In dai an tsaye da adalci, to alheri yana zuwa. Idan ko babu adalci, bala'i yana zuwa. Shi yasa aka samu hadisi wanda Annabi ke cewa innal fajira iza mata, shi mutumin banza in ya mutu, tastarihu minhu al-ibad wal biladu, da ƙasa da bayi suna hutawa game da shi, ita kanta ƙasan tana hutawa game da sharrinsa. Idan mutumin banza ya mutu, ƙasa tana tubarkalla, mutane na madalla, wa shajaru wa dawabu, da itatuwa da dabbobi, kowa yana samun ni'ima saboda mutuwar mutumin banza. Allah ya kare mu. A littafin Al-Muwafaqat a mujallar na farko shafin 237 ya ce iqamatul hududi wal qisas mashru'un li maslahati zajri anil fasadi. Me yasa Allah madaukake ya shar'anta dokoki? Kamar misali, wanda ya kisa a kashe shi, wanda ya sata a yanke hannunsa. Allah maɗaukaki ya shar'anta dokokin nan ne li maslahati zajri anil fasadi, saboda za su hana mutane yin barna a doron ƙasa. Wa in adda ila itlafin nufus wa ihraqi dima'i wa huwa fi nafsihi mafsada. Na'am, zahiri zaka gani ai yanke hannun barawon kamar barna aka yi wa jikinsa, amma la, ka auna da barnar da za ta biyo baya in ba a yi hakan ba, sai ka ga cewa wannan ba komi ba ne. Wato yana magana akan maslaha. Maslaha ita ke kawo alkhairi ga al'umma. Akwai abin da doka za ta ce a yi shi, a zahiri aikata wannan abin kamar bai dace ba, amma a baɗini fa aikata wannan abin shine kaɗai magani. Saboda haka ya zama larura. Dalilin da yasa Shekul Islam yake misalin dokar Allah da irin maganin da likita ke bayarwa. Likita yana iya baka magani mai ɗaci, inda a ce akwai mai zaƙi ba zai baka wannan ba ko? Inda dai akwai magani mai zaƙi, likita ba zai ce ɗauki mai ɗaci ka sha ba. To Shekul Islam yake cewa idan kaga Allah ya yi wata doka, dokar tana da ɗaci, babu maganin da ya fi ta sauƙi, shi yasa aka yi wannan. Saboda shi Allah Maɗaukaki bai tsananta mana cikin shari'arsa ba, ya sassauta mana. Inna ma qasada shari'u jalabal maslaha aw dar'al mafsada. Abinda kawai Allah Maɗaukaki yayi nufi shine ya jawo mana amfani, ba wai ya kawo mana barna ba. Idan aka ce a yanke hannun ɓarawo, Allah bai yi nufin ya cutar da mu ba, ya yi nufin yin hakan ya kawo mana amfani. Idan aka ce wanda ya yi kisa a kashe shi, annafsu bin nafsi, wanda ya kashe wani a kashe shi, to wannan doka da Allah Maɗaukaki ya yi bai nufin da ya cutar da mu ba, ya yi nufin ya hana laifin kisa a tsakaninmu ne. Kaga kenan, na'am, zahiri hukuncin kisa ɗin zaka iya cewa ya tsanani, amma babu maganin da ya wuce shi. Don haka duk wata ƙasa da take cewa ta soke hukuncin kisa, yaushe aka samu zaman lafiya cikinta? Ba a samu zaman lafiya cikinta. Ɗan adam ba zai taɓa kawo doka wacce za ta ba ma ɗan adam daɗin zaman duniya ba, wallahi, kamar doka ta Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka dole sai an koma ga Allah. Yana cewa innal maslaha laysat al-izdijaru faqat, bal samma amrun akhar.
Bal samma amrun akhar, baya ga cewa idan Allah subhanahu wata'ala ya tsara wata doka, to ya yi ta ne saboda maslaha, saboda a samu zaman kyakkyawan zama tsakanin mutane. To sannan kuma alkhairi ne ga shi kansa mai laifi, wanda ya aikata laifi, wannan dokar tana zama alkhairi gare shi, kamar yadda bayani ya gabata, domin tana zama kafara gare shi. Li'anna al-hudud kafaratun li ahliha, saboda duk wata doka da aka tsayar a duniya tana zama kafara ga wanda aka yi masa. Wa in kanat zajaran aidan ala iqa'il mafasid, kamar yadda a ce a yanke hannun barawo, maganar laifin wannan sata kuma ya kawo, Allah ya gafarta mishi. Sannan yanke hannunsa ya zama ishara ga wani wanda ke da sha'awar ya kama sata. Wannan in ka duba littafin al-muwafaqat na al-Imam Shatibi, yana magana akan hikimar Allah subhanahu wata'ala ta wajen yin shari'a, mujallar na biyu shafin 191, ya yi magana mai tsawo akai. Fa inna shari'a lam yada tilka al-hududa illa litajri limasalihil ibadi. Allah Maɗaukaki bai tsara waɗannan dokokin ba face saboda waɗannan dokoki su kawo maslaha ga rayuwar mutane, face saboda waɗannan dokoki su kawo jin daɗin zaman mutane, bin nisbati ila kulli ahadin fi nafsihi. Kaga kenan Allah bai yi nufin ya cutar da mu ta yi tsara waɗannan dokokin da ya mana ba. Idan ka duba za ka taras akwai hikimomin nan waɗannan guda biyar waɗanda malamai suka yi magana a kai. Kuma duk sa'ilin da aka bar aiki da dokan Allah, matuƙar an bar aiki da dokan Allah, to abin da zai biyo baya wato shine zaman lafiya, kamar yadda malamai suka yi magana. Dole ne rashin zaman lafiya zai biyo baya, saboda Allah subhanahu wata'ala ya tsara zaman lafiya akan bin dokansa. Idan aka bar bin dokansa, ba yadda za a yi a samu zaman lafiya cikin jama'a. Akwai hadisin da sahabbai da dama suka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi mun karanta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana maganan dalilai waɗanda suke kawo rashin lafiya a ƙasa. Misali, hadisin Abdullah bin Umar yana cewa aqbala alaina Rasulullah, wata rana manzon Allah ya fuskance mu, ya ma'asharal muhajirina, ya ku taron masu hijira. Al-muhajirun su ne sahabban Annabi waɗanda suka yi ƙaura daga Makka suka koma Madina. Shine manzon Allah yake cewa khamsun, abubuwa guda biyar, izabtulitum bihinna, matuƙar an jarabce ku da su. Manzon Allah ya ce wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, ina neman tsarin Allah kada waɗannan abubuwa biyar su riske ku, kada su auku kuna nan dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa masa sahabbai kuma Allah ya kare su. Saboda haka abubuwa biyar ɗin nan ba su auku a zamanin sahabbai ba. A'udhu billahi an tudrikuhunna, ina neman tsarin Allah kada ku sahabbaina ku riski zamanin da abubuwa guda biyar ɗin nan za su auku. Wata riwayar yana cewa khamsun bi khamsin, kila ya Rasulullah wa ma khamsun bi khamsin? Biyar ke jawo biyar, shine khamsun bi khamsin. Idan aka yi abu biyar, to abubuwa biyar za su biyo baya. Lam tazharil fahishatu fi qaumin qat, alfasha ba za ta yadu ta bayyana. Idan aka ce tazhar, ta yadu, ta inda za an waye gari jama'a ma a fili suke yin alfashan, ba sa ma jin kunya. Lam tazharil fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim allazina madaw. Face abin da zai biyo baya, wasu cututtuka waɗanda ba a taɓa samun su a zamanin da ba, yanzu za su bayyana. Kaga wannan hadisi na Abdullah bin Umar yana gwada maka cewa sabon Allah yana haifar da cutar da babu ita ma a zamanin da. Sabon Allah yana kawo cututtuka waɗanda dama can babu su, wanda shine mutane suke magana ta sashin misali zina ita ce alfasha wacce tafi shahara, ga liwaɗi da sauransu. Lam tazhar alfahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim ta'un. Da fari, a samu annoba, annoba mace-mace iri-iri, a samu mace-mace iri-iri, cututtuka da yawa waɗanda da can babu su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su riƙa bayyana. Allah ka tsare mu. Walam yanqusul mikyala wal mizana, idan mutane suka rage ma'auni sikeli, suka rage sikeli ta wajen awu, idan jama'a ka wayi gari suna yin algush a cinikinsu, illa ukhizu bisinin, sai Allah ya kama su da fari.
Wa shiddatil mu'na wa jawri sultan alaihim, a sa a ɗora musu mummunan wato shugaba, rayuwa ta wahala gare su. Me dalili? Saboda mugunta da suke suya su, shine algush na 'yan kasuwa. Algush kaga shi ma saɓon Allah ne, a dalilinsa ya haifar da wata musiba. Hadisin Abdullah bin Umar yana gwada mana cewa wato saɓon Allah shi ke jawo rashin jin daɗin duniya. Manzo Allah yana cewa walam yamna'u zakata amwalihim, idan aka wayi gari mutane suna rowan zakkan dukiyarsu fa ba sa fidda zakka, illa muni'ul qatra min sama'i, sai Allah ya hana musu ruwa daga sama. Kaga kenan saɓon shi ya jawo bala'i. Walau lal baha'im lam yumtaru, in ba dan ma dabbobi ba za a saukar da ruwan ba har abada. Walam yanqudu ahdallahi wa ahda rasulihi, idan aka waye gari jama'a sun warware alkawarin Allah da na manzon Allah, sun warware alkawarin Allah da na manzon Allah. Ya ake warware alkawarin Allah da na manzonsa? Shine a waye gari jama'a suna kyamar sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma in ka lura rayuwar jama'a a yau haka take, babu wanda ke burgewa sai wanda ke aron al'adan Turawa. Amma kai da kake ƙoƙarin kamanta riko da sunnar Manzon Allah, ka zama abin kyama. Idan jama'a suka warware alkawarin Allah da ta manzon shi, sallallahu alaihim aduwwan min ghairihim, to Allah zai dora musu makiyi kuma ba musulmi ba, zai dora makiyi a kansu kuma ba musulmi ba. Fa akhazu ba'd ma fi aidihim, waɗannan makiya din su amshe ma abin da ke hannuwansu na ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma lam yahkum a'immatuhum, wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillah, idan shugabanni ba su aiki da dokokin littafin Allah, wa lam yatakhayyaru mimma anzalallahu illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Da zaran an bar aiki da littafin Allah, sai Allah ya sanya saɓani a tsakanin musulmi da musulmi a yi ta faɗa. Hadisi ne da yake Sahihu Sunan Ibn Majah, Silsilatu Sahiha, hadisi na 413. Malamai na misali da wannan hadisi na Abdullah bin Umar da wasu sahabbai akan cewa musiba ita ke jawo rashin jin daɗin zaman ƙasa. Musiba, zunubi, sabon Allah shi ke jawo musiba. Musiban nan ita ke kawo rashin jin daɗin zama a ƙasa. Idan ana son ƙasa ta yi daɗi fa, sai a koma biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato kenan duk wanda ke son ƙasarsa ta gyaru ya kamata ya tuba ga laifinsa. Ya kamata ni da kai mu daina saɓon Allah, mu rage. To shine hanya kaɗai da za mu samu rahamar Allah Maɗaukaki ta dawo mana. Amma muddin muna zunubi, to babu shakka saɓon Allah yana jawo bala'i. Abinda malaman suna suka gaya mana kenan, rashin aiki da dokar Allah shi ke kawo rashin daɗin zama a ƙasa. Allah ka samu iya. Allah Maɗaukaki ya sa albarka cikin abin da muka faɗa. Allah ya gafarta mana kuskure. Za a yi haƙuri, akwai tambaya amma sai gobe. Sai gobe za mu amsa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سعرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعلم.